Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Update, update. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A gurguje a gurguje, har ƙoƙarin a rushing ɗin baku labarin nan nake yi saboda jin daɗin abin da ya faru. Wato wani mummunan hari ƙasar Isra'ila ta yi yunƙurin kai ma ƙasar Iran, inda Allah bai bata iko ba, aka daƙile wannan hari. Wato sun so su yi amfani da dare, wato daren wayewar yau kenan, domin ganin sun farmaki ƙasar Iran da wasu muga-mugan makamai. To alhamdulillah, sai dai Allah bai ba su nasara ba, an ji kunya. Inda Iran ta yi amfani da wani method, ko a ce wani strategy na yaƙi, inda ta hana duk wani jirgi yawo a sararin samaniyan ƙasar Iran domin su ga akwai wani abu da ke shirin faruwa ko baya shirin faruwa. Da haka dai, kamar yadda za ku ji cikin wannan bidiyo, da irin wasu system da ƙasar Iran ta yi amfani da su ta gane cewar ana ƙoƙarin kawo mata hari, wato alert system. So alhamdulillah, an yi nasarar daƙile wannan hari kamar yadda za ku ji. Gaskiya wannan labari ne mai daɗi. Hakan kuma ya nuna mana cewar lalle lalle ƙasar Iran fa a ankare take da mutanen nan a kowane lokaci. Idan ba ku manta ba, a jiya an samu wani update da shugaban ƙasar Isra'ila ya nemi shugaban ƙasar Amurka da ya ba shi damar ci gaba da farmakar Iran, amma kuma bai amince da haka ba, inda ya nuna da cewar wannan wani abu ne da ya kamata a ce an wuce wannan gurin, yanzu ƙoƙarin neman sulhu ake. So a wata gidan jarida da ta ruwaito wani sahihin labari shine cewar shi ya yi kunnen uwar shegu ne da ubangidan nasa, inda ya yi ƙoƙarin kai ma ƙasar a ita ƙasar Iran hari ba tare da ya shawarce shi ko kuma ya ba shi izini ba. So amma hakan ma zai iya kawo wani saɓani tsakaninsu. Ku biyo mu cikin update na gaba don ƙara jin kuma yadda wani zazzafan rikici ya ƙara ɓarkewa na cikin gida tsakanin ƙasar Isra'il ɗin kanta da kuma uwar ɗakin nata, ko in ce ubangidan nata, wato Donald Trump. Wannan abin farin ciki ne gare mu musulman duniya baki ɗaya. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah.
Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe mutanen nan yau ɗin nan suka shirya za su kaddamar mu da ƙasar Iran hari. Babban dalilin ko shine ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika sun tashi jirage daga wani base na sirri na Isra'ila da ke ƙasar Iraq. Sun tashi jiragen direct domin su nufa ƙasar Iran. Bayan haka kuma muka samu, bayan sun aikata wannan, muka samu labarin Iran ita kuma ta rufe airspace ɗinta. Yanzu haka babu wani jirgi na civilians da zai iya ƙetare airspace ɗin ƙasar Iran. Kuma Iran ta fito ta ce ta shirya makamanta tsab domin yaƙi da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika a yanzu haka at any time. Wato sun riga sun ɗana makamansu zuwa biranen ƙasar Isra'ila da biranen ƙasashen Larabawa. Kai, wannan karan sun ce duk wani base da ke gaba ɗaya duniya za su iya kai mai hari inda na ƙasar Amerika da Isra'ila ne. Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci. A sharing and reposting.
Daga ƙarshe ne, ƙarshen tika tika tik. Dama an ce ƙarya fure take yi ba ta ‘ya'ya. Ku zo ku je da asirin ƙasar Amerika ya tono ya silili ake yawo da su a yau ɗin nan. Jama'a, asiri ya fita game da intercept, wato makaman da suke sawa a THAAD ko Iron Dome, wato wannan air defense system din. Ana magana Amerika ta yi amfani da kusan rabin makamanta a yaƙin da ta yi Iran. Only 40 days ta yi amfani da rabin makamanta. Is that means ashe duk ƙarya ne super power, wanda da an ci gaba da yaƙin nan ma Iran ta ƙarasa tona musu asiri. Alhamdulillah. Jama'a, ku share na bidiyon nan, ku yaɗa ta ko ina mutane su gani yadda aka tona mata asiri. Ƙarya take, ba za ta iya koma yaƙi da Iran a halin yanzu ba. Ko kunya ne. A share ɗin bidiyon na mutane na.
Ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ita ce ƙasar da ta fi zartar da hukunce-hukunce na rashin imani ga bil'adama a duniya. Sannan kuma duk mutumin da ya kuskura ƙasar Yahudawa ta Isra'ila ta yi garkuwa da shi ko kuma ta kama shi a matsayin fursunan yaƙi, to ko da an kuɓutar da shi, sai ya tsira da wasu tambuna manya-manya guda uku waɗanda har bayan mutuwar shi ba za su taɓa gogewa ba. Na farko shine yunwa da azabtarwa, horo mai tsanani da duka da gallazawa. Na ukun su kuma, wanda ya fi komai hatsari, shine wato a ci zarafin bil'adama, ko da mace ce ko da namiji. Tabbas muna da cikakkun hujjoji da suke tabbatar da cewa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila, idan har ta kama wasu mutane masu fafatuka, musamman ma musulmai da masu nuna goyon baya ga mutanen wato Zirin Gaza da sauran al'ummar Gabas ta Tsakiya waɗanda ake zalunta, to ba za ta sake su ba sai ta tabbatar da cewa ta lalata musu rayuwa kwata-kwata, sannan kuma ta ma gobensu tarnaƙi da barazana. A halin yanzu an samu tattaunawa da wasu daga cikin Global Sumud Flotilla, wa'inda suka yi yunkurin kai ɗauki zuwa zirin Gaza domin tallata ma ko kuma tallafa ma al'ummar Falasɗinu wanda ake zalunta. A halin yanzu, bayan sun dawo, sun ma manema labaru cikakken bayanin irin gallazawa, cin zarafi tare da amfani da su ta karfa-karfa ba tare da son ransu ba. Kowa dai ya sani cewa an sha ganin ɗaukar bidiyo da dama waɗanda suke nuna lokacin da sojojin Isra'ila suke kashe, gallaza, duka tare da kuma ɗauri da azabtar da bayi waɗanda suke kamawa a yayin fafatuka waɗanda ake garkuwa da su. Domin kuwa a zahirance kowa ya sani cewa sojojin suna garkuwa ne da mutane yayin fafatuka. To, duk da wannan matsala da ake cikinta, wanda ko shekaran jiya wani faifan bidiyo ya fita ta inda ministan tsaron cikin gida na ƙasar Yahudawar, wato Ben-Gvir, ya saki wani bidiyo a shafin shi na X wanda ake tabbatar da cewa ana tsaka da gallaza ma wa'innan bayan Allah, kamin daga ƙarshe bidiyon ya je viral, sannan kuma duniya ta nemi jin ba'asin gaskiya abin da yake faruwa. An hango mutanen tare a cikin wani dogon ɗaki bayan an ɗaure su, an gurfanar da su a ƙasa, sannan kuma ana dukan wasu ma daga cikinsu har da mata. Bayan sun samu shakar iskan yanci, an tattauna da wato wa'innan kamammin bayi 'yan fafutuka 'yan asalin ƙasar Italiya wanda suka tabbatar da zallar tsantsagwaron cin amana da zalunci da kuma keta masa haddi da ake a matsayinsu na 'yan adam, wanda zan sa muku cikakken bidiyon a ƙarshen wannan bidiyo nawa. A halin yanzu sun ce an azabtar da su, an basu da yunwa, an buge su, sannan kuma an ci zarafinsu. Abin da nake nufi, irin cin zarafi, matuƙa cin zarafi. Tabbas wannan ƙarshen rashin adalci a duniya, wanda zaka kama ɗan adam, mutum babba, ka ci zarafin shi, ko mace ce ko namiji ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashin imani sai a ƙasar Yahudu. Ga dai cikakken bidiyon nan na ɗora muku, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Okay, when they stopped us, they tasered some of us. They took us on the prison ship, and in the prison ship it's like a concentration camp, a floating concentration camp. You have barbed wire everywhere. There were containers where we had to sleep, and obviously we were zip tied.
Siamo stati spogliati.
We were stripped, thrown to the ground, kicked.
Il taser contro molti di noi.
They used tasers against many of us. Some were sexually assaulted. And some of us were denied the chance to see a lawyer.
L'avvocato.
Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Wannan dabbanci da jahilci da wawanci da me ya kama? Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace na
Ɗazu na yi bidiyo nake bayani akan yiwuwar dalilin da yasa nake ganin gwamnatin Amurka za ta zuba sojoji a cikin Iran ta ƙasa. Wasu suka biyo DM suna cewa me yasa, duba da irin kalubalen da Amurka take fuskanta a wannan yaƙin da wasu dalilai, ba su tunanin Amurka za ta yadda ta saka, saboda yanzu Amurka a tsorace take duba da irin kalubalen da take fuskanta. Amma abin da nake so ku gane shine, kowa duk duniya sun sani cewa Isra'ila tana da rawan da take takawa a gwamnatin Amurka. Tana da mutanen da take tilasta su su yi abubuwan da ba su yi ba, duba da irin gudunmawar da take ba su a fuskan siyasa da kuma kuɗaɗe da kuma hannayen jari. So idan ka duba da irin wannan gudunmawar da suke sakawan, shi yanzu shugaba Netanyahu na Isra'ila yana ganin dama ne ta samu da ya samu shugaban kasa na Amurka da yake biye masa yake yakan Iran, wanda tsawon shekara 40 aka ɗauka. Yana duba wani shugaban kasa ne zai saka shi shiga wannan yaƙin da dukan suka ki. Hatta Barack Obama ya magana akan cewa Netanyahu duk dalilan da ya ba mu Donald Trump na shiga wannan yaƙin Iran ya ba sa, amma shi bai da shiga ba saboda ya san yaki da Iran menene zai iya kawo Amurka. Kuma yanzu tun da Donald Trump ya taurin kai ya shiga, ya gane wa idonsa abin da yake shi Obama yake gudu. So idan ka duba wannan abin, shi yanzu shugaba Netanyahu ba zai yarda Donald Trump ya sauka akan mulki ba tare da an ci gaba da wannan yaƙin ba, na farko. Na biyu, duba da already yanzu mutanen Amurka ba su tare da Isra'ila, sun fara jin haushin Isra'ila saboda ido da ido sun ga irin rawan gani da take takawa. Shugabanninsu sun fi fifita ra'ayoyin Isra'ila sama da kasansu. Kaga dole ba su daɗi ba. To tunda asirin Isra'ila ya fara tonuwa ko kuma ya ma toni karara, ba za su yarda Donald Trump ya sauka ba tare da ya yaƙi Iran ba, duk da sun san cewa yaƙan Iran yana nufin cewa akwai yiwuwar gwamnatin Amurka ta kife warwas. Sun sani. To amma da yanzu a ce Amurka ba ta yaƙi Iran ba, ka gani, kuma ta sauka, wani shugaba ya hau bai biye musu ba, gwara a ce Shi yanzu ya tilasta Donald Trump ya yaki Iran. Ko da Amurka ta kife, kifewar Amurka yana nufin cewa tana za ta daɗa buƙatan goyon bayan Isra'ila ta fiskan tattalin arziki, ta fiskan kuɗaɗe, ka gane? Saboda haka su kuma Isra'ila a shirye suke, tunda suna da kuɗaɗen za su bayar domin su ci gaba da mulki da kuma extending ikonsu a cikin Amurka. Automatic haka yana nufin cewa idan Amurka ta kife, Isra'ila ta ƙara ƙarfi a Amurka da kuma har sha'anin shugabancin Amurka, automatic Isra'ila za ta tsaye, ba za ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe da suke da ƙarfi a duniya, ka gane? Ko da kuwa haka su in so samu ne ya zama in Amurka ta shiga Iran, da Amurka da Iran din duka su wargaje, saboda in Amurka ta wargaje, jin daɗin Isra'ila ne. Idan Iran ta wargaje, jin daɗin Isra'ila ne. To amma da ya zama da Iran da Amurka duka sun tsaya da ƙarfin su, haka yana nufin Isra'ila ba ta da dama da za ta ci gaba da neman mulkin mallaka a wannan yankin Middle East domin ta ci gaba da Greater Israel ɗinta. So kasancewan hakan ba zai yi musu ba, so gwara Amurka ta faɗi. Ko da Iran ɗin ba za ta faɗi ba, Amurka ne ita kaɗai za ta faɗi. Hakan ya ba su ƙofa su zama a cikin ƙarfi ƙarfi biyu suna da guda ɗaya. Allah ya sa kun fahimce ni. Amma yanzu Amurka bata shiga ba, yana nufin Isra'ila za ta zauna ta ci gaba da dogaro da Amurka, ta ci gaba da tsayawa, kuma Iran tana da ƙarfin da take. To amma idan ta kifar da Amurka, ta zama tana ta daɗa samun iko da Amurka, ta daɗa bibiya Amurka, automatic yana nufin cewa zuwa gaba akwai yiwuwar ta ci gaba da tilasta Amurka ta koma wannan yaƙi kenan. Allah ya taimake mu kuma Allah ya taimake dace. Sun fitar da wani sanarwa da ya girgiza mutane ko kuma ya bata wa Amurkawa rai. Menene sanarwa nan? Shine suna shawari, yayin da sun kusa kammala shawari akan cewa za su saka bounty, za su saka wani makudan kuɗaɗe, yayin da suke maganan za a saka dala miliyan 58 domin duk wanda ya kawar musu da shugaba Donald Trump ko kuma ya kawar musu da shugaba Netanyahu ya ci wannan kuɗin. Ransu ya ɓaci, hatta wasu mazauna Amurka ransu ya ɓaci. Ya da a ce shugaban ƙasarmu a riƙa saka irin wannan kuɗin a kansa? Amma menene ke faruwa? Wannan su ba sabon abu ba ne. Amurka su suka fari. Idan ba ku manta ba, sun saka kuɗi akan shugaban Venezuela. Idan ba ku manta ba, sun saka kuɗi akan Saddam Hussein da mutane da yawa sun saka kuɗi akan su. So wannan Allah sa musu abin da suke. Bayan wannan, duk wannan jita abin da yake faruwa, ransu ya ɓaci da wasu abubuwa makamanta haka. Mai magana da yawun gwamnatin Iran kawai a taƙaice sun fitar da sanarwa akan cewa gwamnatin Iran ba za ta bar gwamnatin Amurka ta dawo Asia gaba ɗayanta ba. Kuma suna alƙirarin cewa Iran tana da ƙarfin sojin da za ta yi gaba da gaba da Amurka. Ka gane, abin ya ban dariya kuma ya mun daɗi, ba da wani abu shine ko da a ce Iran ba da gaske suke ba akan wannan maganan, ko da propaganda ce, amma kai ka san a shekarun baya Iran ba ta isa ta yi wannan propaganda ba. Amma kuma dalilin da sa ga Iran take wannan magana kanta a tsaye ba wani abu ba ne, shine sun daɗa samun goyon bayan ƙasan China da kuma Rasha da kuma sauran ƙasashe irin su North Korea. Sun daɗa samun goyon baya duba da irin ziyarar da Iran ta kai ma Rasha, su Islamabad, su China da wasu abubuwa makamantan haka, da kuma irin ƙalubalen da iya Lebanon yanzu take ba ma Isra'ila. Ba a magana yan labai, duniya ta zo ƙarshe, yala ta zo ƙarshe. Amma ni ina ji a raina, ina da yakinin cewa Amurka za su zuba sojoji a cikin Iran, ba za su tafi haka ba. Wato akwai ƙarfin da in dole sai Amurka ta yi ruguje wanda ya faka kafin za ta iya janyewa daga wannan yaƙin. A iya ɗan ƙarfin da take fama da shi yanzu take jin kanta, ba za ta taɓa ɗauka sojojin ta tafi ta bar Iran ta kafa tattalin arziki. Abin da zai baka mamaki ma ko, tattalin arzikin Iran gaba ɗayanta shine kashi 1 cikin kashi 7 na tattalin arzikin California state ɗaya a Amurka. Ka gane lissafin? The most craziest thing shine kashi tattalin arzikin Iran gaba ɗaya shine kashi 1 cikin 7. Ka raba tattalin arzikin California gida bakwai, Iran za ta ɗauki ɗaya. State ɗaya ne kuma California a cikin Amurka. To idan ka ɗauki Amurka entirely, zaka ce a cikin kashi 58 ko kashi 60 shine Iran ta ɗauki kashi ɗaya, amma kuma take jan musu wannan asara. Akwai abin da in ya faru, ka gane, in ba ya faru akan idon ka ba ne, duk duniya in za a taru a gaya ma shi ba za ka taɓa yadda ba. Yanzu wannan ka gaya mun, tattalin arzikin state ɗaya daga cikin Amurka ya ninka na Iran guda bakwai, amma Iran take ja Amurka wannan rikicin. In ba Allah ba, in ba ilimi ba, in ba kimiyya ba, me zai baka irin wannan ƙarfin? Menene? Babu shi. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Ƙasar Iran ta rufe sararin samaniyanta tun daga jiya. Jirgi baya shigowa, jirgi baya fita. Amid tension between America, Israel versus Iran. Ana tunanin ko ta kwana komai zai iya faruwa. Inda su ƙasan Iran suka ce sun shirya tsaf, kuma sun ce ba in any circumstances ba za su ɗauki uranium enrich nasu, which is their asset, su ɗauka su ba wa ƙasan America ba. Inda shi wannan negotiating, watan tattaunawa da ake tsakanin ƙasan America da ƙasan Iran, Ana tattaunawa, the bone of contention, maganar da ake tattauna mafi muhimmanci shine akan uranium enrich, cewa America suna ta maimaitawa, suna ta insisting cewa sai ƙasan Iran ta ɗauki uranium ta miƙa musu in ana neman ƙarshen faɗan nan. Su kuma ƙasan Iran sun ce wannan shine abin da suka asset ɗinsu, wato shine dukiyansu, kuma ba za su ɗauka su ba wa ƙasan Amerika ba, inda suka ce no matter duk abin da zai faru ya faru, amma ba za su ɗauki uranium enrich nasu su ɗauka su ba Amerika ba, kamar yadda daga bakin supreme leader, wato Mojtaba Khamenei. Inda su ma sojojin Revolutionary Guard Corps suka ce fa wannan faɗan sun shirya tsaf, kuma suna da dabaru da tactics na yaƙi, kuma wanda ba su taɓa amfani da shi ba za su yi amfani da shi wannan faɗan. Suka ce duk abin da zai faru ya faru, amma su sun shirya wa wannan faɗan. Inda shi Donald Trump ya ce in dai Iran ba su ba da uranium enrich su ba, to zai amfani da soja. A bisani shi Vladimir Putin ya yi gargaɗi ƙasar Amerika, ya ce ya ji mamakin faɗan nan da aka yi na kwana 39. Ya ce ya ji mamakin cewa ƙasar Iran ba su yi amfani da sabbi-sabbin makamansu ba, wato advanced weapons nasu, ba su yi amfani da advanced missile ɗinsu ba, sabbi-sabbin makamai, sabbi-sabbin missiles, that is makami mai dogon zango, ba su yi amfani da wanda suka ƙirƙiro sabbi-sabbi ba. Yace ya ji mamakin a faɗan da aka yi na kwana 39 Iran ba su yi amfani. Ya ce yana warning ɗin ƙasar Amerika fa, Iran fa ba su ma taɓa rumbun makamansu ba, rumbun missile nasu ba su taɓa ko kaɗan ba. Suna da rumbu-rumbu daban-daban wanda ba su taɓa ba. Don haka yana gargaɗi wa ƙasar Amerika su yi hankali da ƙasar Iran. Iran suna nan da makamai kala-kala daban-daban, sabbi-sabbi na yayi na zamani, cewa su yi hankali da su, kuma rumbun makamansu yana nan intact, ba abin da ya taɓu da ba abin da ya faru da shi. Idan kuka iya tunawa, Chief of Army Staff na ƙasan Pakistan ya kai ziyara a jiya, shekaran jiya ne, jiya jiya ya kai ziyara a birnin Tehran, babban birnin ƙasar Iran, inda ya gana da Masoud Pezeshkian, shugaban ƙasar Iran. Suka tattauna akan tattaunawa da ake tsakanin su da Amerika, amma har yanzu dai ba su fito fili sun ce ga abin da suke tattaunawa. Sai dai foreign minister na ƙasar Iran, Abbas Araghchi, ya ce ƙasar Amerika suke frustrating wannan tattaunawa, wato su ne suke lalata wannan tattaunawa. Ya ce saboda excessive demands da suke nema, wato abubuwan da ba zai kama hankali ba da suke nema, wato uranium. Suna ta insisting cewa sai ƙasan Iran sun ba su uranium. Su kuma ƙasan Iran sun fito categorically clear, sun fito sun nuna cewa fa duk abin da zai faru ya faru, amma uranium ɗinsu asset ɗinsu ne, dukiyansu, kuma ba za su ɗauka su ba a ƙasan Amerika ba. So yanzu dai komai zai iya, kamar yadda na gaya muku cewa ana tunanin cewa daga weekend, dama daga Friday weekend ne ana tunanin komai zai iya faruwa, amma fa ƙasan Iran sun shirya, sun komai suna nan. Kuma yanzu na gaya muku cewa sun samu sun yi upgrading ƙasan Iran, that is a high altitude air defense system nasu upgraded, sun samu ci gaba. Wato kamar yadda na gaya muku, faɗan nan da aka yi na kwana 39, yawanci barnan da aka yi wa ƙasar Iran saboda ba su da upgraded air defense system. So yanzu ƙasar Iran sun gane rauninsu, wato rauninsu shine matsalan detect and track, wato gano jirgi inda yana tahowa 100 km da kuma tracking ɗin shi, bibiyansa inda zai je da kuma inda zai kai hari. To kuma ƙarshen faɗan nan, idan kuka iya tunawa, ƙasar Iran suna ta kaɗo jiragen Amerika da Isra'ila. Wato a ƙarshen faɗan ne ƙasar Iran suka gano yadda za su yi tracking kuma da su detecting ɗin jirgin Amerika. To yanzu kuma sai suka zama sun ci gaba, wato local weapons da suka yi producing, wato makaman da suka yi producing nashi, sai ya zama cewa they are able to track and detect jirgi, kowane irin jirgi ne, F-35 ne, F-32 ne, F-15E ne, a'a, B-2 bomber ne, duka ƙasan Iran za su iya gano shi kuma su harbo shi. Shi yasa Donald Trump yake tsoron kai hari, yana tunanin cewa irin dabaru da tactics na ƙasar Iran ya ƙara canjawa. To Allah ya samu dace, Allah ya taimake mu.
Nasarar min Allah, alhamdulillah. Jama'a, labaran nan da zan kawo muku wallahi masu mugun matuƙar daɗi ne. Ba ƙaramin daɗi wannan labaran suke da ba. Shekaran jiya Donald Trump ya fito ya yi karerakin su. Dama shi yasa nace muku bakin makaryaci ne. To makaryacin ne, ba wata magana. Makaryacin ne babba ma.
Ya fito ya ce haɗaɗɗe ƙasashen Larabawa suka fito suka hana ya kai wa ƙasar Iran hari shekaran jiya. Sai ga shi ƙasashen Larabawa yanzu sun fito sun ce su ba su ce ma babu ma inda suka yi magana da shi akan maganan kar ya kai wa ƙasar Iran hari. Wayanda yanzu ba ma wani zaman lafiya kake da su ba, za ka ce kuma kana jin maganan su. Shi yasa muka ce muku ƙarya yake yi, ba zai iya ba. Dama yaƙin Isra'ila ne yake yi, kuma Isra'ila su in suka ce ayi ayi, in suka ce kar ayi kar ayi, saboda su suke da sirrikan shi da dole su sashi abu kuma yayi. To bari mu faɗa muku dalilin da yasa ake so a ƙara kai wannan harin kuma aka dakata da kai shi. Wannan jami'an dakarun musuluncin nan ba sai mun kira su ba, su suka kai wa, ba na ƙasar Iran ba, su suka kai wa ƙasar Isra'ila wani mugun hari, ko in ce muggan hare-hare, wanda makami ɗaya kan ɗauki ran kusan mutum 300. Sai ƙasar Isra'ila ta zauna tana tunani, duk yaƙin nan da aka yi da ƙasar Iran ba ta yi amfani da irin wannan makamin ba, kenan tana da shi, tunda har take ɗauka tana ba yaranta. Wannan fa yaranta ne take ba makaman, to ita fa wani iri take da shi yanzu? Sai suka tsaya suka ce ba fa za su kai wa ƙasar Iran hari ba sai sun tsaya sun gama bincike akan haɗarin wannan makamin. Shin wai Iran tana da su da yawa? To idan suka koma fada da ƙasar Iran, kenan da shi za ta ci gaba da yakar su. Dalili kenan fa. Ba wai dan Allah ne suka dakatar da yaƙin ba, ba wata ƙasa ce ta yi musu magana suka ji ba, dole ce sun hango wani mummunan haɗari da zai same su. Shi kuma Donald Trump dama jani talam ne, na faɗa muku, sai dai a tusa shi dole, ma'ana sai an ba shi giyar da tafi ƙarfin kwakwalwarsa ne zai yi. Giyar da tafi ƙarfin kwakwalwarsa shine kuma su ce za su fito da Epstein file. Wannan shine maganar gaskiya. Insha Allah mu ne da nasara, za mu ci gaba da yin nasara. Ubangiji Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da baƙaƙen muggan munafukan musulman nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace.